An harbe wani tsohon kansila kan zargin satar akwatin zaɓe a jihar Kano. Rahotanni sun bayyana cewa an harbe wani tsohon kansila a mazaɓar Getso mai suna Ibrahim na kuma a bisa zargin satar akwatin zaɓe a ƙaramar hukumar Gwazar da ke Kano. Rahotanni dai sun shafi al'amarin zaɓen gabaki ɗayansa ba. Da aka tambaye shi ko rundunar ta yi hasashen samun tashin tarzoma, ya ce eh, a wasu lokutan da kuma wasu sassa na jihar an yi hasashen samun hakan, inda ya ƙara da cewa 'yan sanda a shirye suke domin su magance dukkanin wata matsala. Kungiya mai rajin tabbatar da demokuraɗiyya da ci gaba CDD ta koka akan hancin zaɓen gwamna da ake zargin cewar an samu sayan ƙuri'u tare da samun tashe-tashen hankula da kuma tsoratarwa a wasu jihohi daban-daban da ke sassan Najeriya. A cewar ƙungiyar dai, hukumar zaɓe mai ta ƙasa INEC ta yi ƙoƙari yadda ta isar da kayayyakin aiki da kuma tura ma'aikatan zaɓen a kan lokaci, wanda hakan yasa aka fara zuwa wuraren aikin da wuri. Sai dai kuma ta nuna da cewar akwai waɗansu matsaloli da suke tattare da tsarin tantance masu kaɗa ƙuri'a ta amfani da na'urar BVAS. CDD ta kuma taɓo batutuwan ne a cikin wata sanarwa ta farko da ta fitar kan zaɓukan gwamnoni da na 'yan majalisun dokokin jihar.